Bismillahirrahmanirrahim. Abu naka, babi na 28. Ta ɗan yi shiru kafin ta daure ta ce mishi, wuta aka ɗauke ni kuma ba na son duhu. Cikin natsuwa ya ce mata, i Aisha, duhu ai ba shi da daɗi. Ko za ka sa a kunna jin? Ya ce, to sai dai ruwan ya yi yawa, bai kamata in fitar da shi a cikin ruwan ba. Saboda kunna jin ai kin ga babba ne. Mu ɗan bari mu gani ko ruwan zai yi sauƙi. Ta yi shiru. Ko kina tsoro ne? Ta ce mishi i. Ya yi kamar ya ce ta shigo wurin shi sai ya fasa. Ya fito ya zo inda take ya kama hannunta ya ce, mu je in raka ki wurinki. Da hikima da lallami ta yarda suka hau gadonta tare suka kwanta. Shi ma kuma ya yi haƙuri ya kawar da kai daga gare ta, don ya fi son shiryawarsu maimakon ƙara tsorata ta. Sai da aka kira sallar asuba ya miƙe zai yi alwala ya maida wutar gidan. Har wajen ƙarfe 9n safiya ba ta sake ganin ya shigo wurinta ba, ba ta ga yana shirin tafiya aiki ba. Kalmomin Abu suka faɗo mata. Kullum ki gaishe shi, kullum ki yi mishi abinci mai daɗi, kullum ki gyara mishi shimfiɗa. Don haka ta miƙe ta nufi wurin nashi da nufin zuwa ta gaishe shi. A hankali ta tura ƙofar ɗakin shi tare da yin sallama, saboda ganin bata gan shi a falon ba. Ya amsa yana daga kwance a gadon shi. Ta kai gwiwoyinta ƙasa a yanayin girmamawa ta ce mishi, ina kwana yaya? Ya amsa, lafiya lau Aisha. Yaya gidan ya kwana? Ta ce mishi lafiya. Me kake so a yi maka na abin karyawa? A hankali ya ce mata huta kawai Aisha. Ta ɗan kalle shi ta ce ba ka da lafiya ne? Ya zuba mata ido yana kallon ta tare da tambayar ta, me kika gani? Cikin natsuwa ta ce na gan ka a kwance bayan yau ɗin akwai aiki. Kuma na ce me kake so in yi maka ka ce in huta. Bai kawar da kanshi daga gare ta ba ya ce mata, ba na cikin yanayin da zan ji daɗin zuwa aikin yau, saboda na ɗan takura. In kuma abin da nake so za ki yi min ki zo kusa da ni mana ki rage min damuwata. Ta ɗan yi shiru kanta a sunkuye. A hankali sai ya ce mata, sai na ji kamar Abu ta yi ta yi miki magana a kan kar ki yi wasa da aurenki. Na ɗauka ni da ke za mu yi wa nasihohin da ta yi mana biyayya Aisha. Ba ta kalle shi ba balle ta yi mishi wata magana, sai dai hawayenta da suka soma zuba. Ya shura abin rufar nashi ya zo ya kama hannunta ya shigar da ita ɗakin. Zo mu je ki gaya min abin da ke sa ki yawan kuka. Nisa da gida da kika yi, kina son ganin gwaggonki ko? Ta yi maza ta gyaɗa kai nuna alamar i. Ya sa hannu ya share mata hawayen. Ai na sani. Na san kina ganin gwaggonki, ni ma kuma ba zan hana ki ko in ƙi kai ki wurinta ki ganta ba. Illa iyaka dai kawai zan bari sai kin kwantar da hankalinki mun zauna lafiya tukunna. Ko yau ɗin nan kika yarda muka fara zama lafiya, to ni kuma a shirye nake mu daidaita lokacin da zan kai ki wajen gwaggonki. Da irin waɗannan kalaman na dabara ne da yawan nuna na fi ki daɗewa a duniya, Mus'ab ya samu ya shawo kanta cikin ruwan sanyi. Ta yarda ta miƙa mishi al'amarinta, ya samu ya yi yadda yake so da ita, ta kuma jure wa hakan. Wunin ran nan dai ko ƙofar gidan shi bai buɗe ba, sai da ya yi nufin tafiya sallar Juma'a. Ana idarwa kuma ya dawo gida. Haka washegari Asabar da kuma Lahadi yana gida yana hutawar shi. To yaya, yaushe za mu je wajen Gwaggo? Sai ya maza ya soma lissafi. To bari ko kwana 30 da tafiyar Abu ta yi, don kar a gan mu yanzu a yi zaton ko babu lafiya. Ta ce mishi to. Kwanaki 30 ɗin suna cika ya ɗauke ta ya nufi ƙasar Itali inda ya je ya yi hutun aikin shi na kusan watanni 2. Tafiyar shi ta farko tun bayan dawowar shi daga can, inda ya je ya sadu da aminai, abokai da kuma tsofaffin malaman shi da aminan shi. A lokacin da suka dawo gida kuwa, tunanin Saddiƙa da tattalinta bai wuce na me za ta yi ko yaya za ta yi ta kyautata wa mijinta ba. Watanni 5 sun cika bayan kawo Saddiƙa da Abu ta yi, har lokacin bai ce ga ranar zuwanta gida ba, tamkar ya manta alƙawarin da ya yi wa Abu na ba zai bari ta rinƙa jin marmarin shi ba ba ta gan shi ba. Ita ma Saddiƙa mafi yawancin lokaci takan tuna gwaggon nata ne, ta ce, kai yaya, yaushe ne za ka samu lokacin da za mu je gida ne? Ina fa marmarin ganin gwaggona. Ya yi tsaki ya ce, ai ayyuka ne, bari dai mu gani, daga nan zuwa ƙarshen watan nan. In ta ce to, to sai kuma wani jikon, in ta sake tunawa. Daga shi har ita sun zama tamkar ba su ba. Ko Liman da Mus'ab ɗin ya tasa ta a gaba ya kai ta gaishe shi, mamakin ganin ta ya yi. Ya ce wa Mus'ab ɗin, yi ƙoƙari ka kai wa iyayenku ita su ganta, don su sanya maka albarka. Ya ce to malam. Suna zaune a falon shi suna hira.
Sun gama karyawa Mus'ab ya kalle ta ya ce, "Ki gama aikin ki da wuri ki shirya in an yi sallar magariba za mu je mu ga Dr. Usman." To kawai ta ce saboda ya yi maganar ya fi a ƙirga. Yau ɗin dai ya zartar da hukuncin tafiyar ne kawai. Da daddare Mus'ab da Saddiƙa suna zaune gaban likita. Mus'ab ya gama yi mishi bayanin abin da ke tafe da su, gwaje-gwaje sosai ya yi musu, ya kuma umarce su da su kawo mishi wasu abubuwa na jikinsu. Bayan sun yi hakan ne ya ɗibar musu kwanaki 3 ya ce su dawo don su ji sakamakon gwajin nasu. Sun dawo suna zaune gaban likitan wanda yake kallon takardun da ke gaban shi cikin nazari kafin ya ɗan ɗago ya kalli Saddiƙa ya ce mata, "Ko za ki ɗan jira mu a waje?" Mus'ab ya harzuƙa da jin maganar tashi ya ce, "Matata ce fa, me za ka gaya min da ba za a faɗa a gabanta ba?" Saddiƙa ta miƙe tsaye ta ce, "Babu komai Yaya, bari in je in jira ka a mota. In ka gama kawai sai ka same ni a can mu tafi." Ya bi ta da kallo har sai da ta fita ta ja musu ƙofar kafin ya dawo da kallon shi wurin likita. "Me kake so ka gaya min likita, wanda ya sa ka korar min mata?" Likita ya kalle shi cikin natsuwa ya ce, "Ba korarta na yi ba, ba na yi maka sha'awar tashin hankali ne da ita. Na san a yanda ka raine ta ta zama haka ba za ka so komai tsakaninka da ita ba, illa zaman lafiya da kwanciyar hankali." Gaban Mus'ab ya yi mummunar faɗuwa. Cikin sanyin jiki ya tambaye shi, "Mai ya faru likita?" Ya tsare shi da ido yana kallon shi tare da sauraron abin da zai gaya mishi. "Barasa da sigari sun riga sun yi wa kayan cikinka lahani. Haka nan ka daɗe kana ɗauke da ciwon sanyi da ake samu wurin matan da ba su tsaya wuri ɗaya ba, saboda ba ka kula ɗauki matakin da ya dace a kanta ba, har ta yi maka illa. Ka kuma san ita wannan cutar tana cikin cututtukan da ke hana maza haihuwa, don tana toshe jijiyar da ke fitar da ƙwai zuwa mahaifar mace. To ga kuma wancan matsalar da na ce maka barasa da sigari sun yi maka. Ban da wannan ita ma matarka mun same ta da ciwon, sai dai bai riga ya yi mata ƙarfi sosai ba. Na kuma san zai yiwu a wurinka ta samu." Mus'ab ya ji tamkar a sama yake saboda tashin hankali. Gaba ɗaya kunnuwan shi suka daina jin komai, in ban da kalaman da likita ya furta mishi, su ne kawai suke ta nanata kansu. "Ka yi haƙuri Mus'ab, kar ka ɗauki abin da tsanani sosai. Akwai magungunan da za mu ba ka, in ba su yi ba mu canza wasu. Kai dai kar ka bari matarka ta san abin da kake ciki. Ba wani tabbas ne da su ba. Kar ka kalli wannan ɗawainiyar da kai a kanta ka mai da ita matar zamani ta bijire maka, ba komai ba ne. Musamman ma da yake abin ya shafi haihuwa. Don haka in ta matsa tana so ta san abin da ake ciki ni zan iya ba da result ɗin da zai nuna matsalar a wurinta yake, don dai ka samu zaman lafiya a gidanka. A nan asibiti kuma ba za ta samu mai gaya mata komai ba." Mus'ab ya miƙe tsaye tare da faɗin, "Na gode likita." Ya fita ba tare da ya saurari rakiyar da likitan yake yi mishi ba. Saddiƙa tana zaune a ƙasa gaban Mus'ab kuka take yi. Ya buɗe ido a hankali cikin natsuwa ya ce mata, "Yanzu nan ba ki yarda da abin da na gaya miki ba cewar ni lafiyata ƙalau ba ni da wata damuwa ba? Yaya zan yi in yarda bayan ba haka na saba ganin ka ba? Ni idan na yi maka laifi ne ba ka son gaya min to ka yafe mini." Ya miƙe zaune a kan kujerar ya ce, "Haba Aisha, ni ko a rayuwata me za ki yi min ya ɓata mini rai? To mene ne? Tun daga ranar da muka je asibiti gaba ɗaya ka canza ka sauya, ka zama wani iri. In ba ni na yi maka laifi ba waye? To bari mu yi sallah kin ji ana kira. Je ki ki yi alwala ki yi taki sallar kafin in dawo daga masallaci." Bai jira amsar ta ba ya miƙe ya fita. Bai dawo gidan ba ko da aka yi sallar, ya yi zaman shi a waje, yana hira tare da jama'ar unguwa. Saddiƙa tana kwance a ɗakinta saboda ta daina zuwa ɗakin Mus'ab. Shi da kanshi ne kuma ya nuna mata bai son zuwan nata, don haka ta yi ƙoƙari ta kama kanta. Mai ya sami Yaya Mus'ab? Ta yi wa kanta tambayar. Tsawon lokaci tana tunani wani abu ne ya same shi bai son gaya mata, ko kuwa dai haka kawai yake fito mata da waɗannan halayen da bata taɓa sanin yana da su ba. Ta yanke wa kanta shawarar zuwa ta same shi, ko barci yake yi ta tashe shi, in ya so su yi ta ta ƙare. Ta gaji da kauce-kaucen da yake yi mata. Ta jawo zaninta ta ɗaura kan rigar baccin da ke jikinta, ta nufi ɗakin nashi. Tun daga falon shi ta soma shaƙo warin sigari, gabanta ya faɗi. Kar dai Yaya Mus'ab ke shan sigari a wannan tsohon daren. Ta kutsa ta shiga cikin ɗakin nashi ba tare da ta yi mishi sallama ba. Yana zaune a bakin gadon shi da karan sigarin shi a hannu, gefe guda kuma kwalbar barasar shi ce. Saddiƙa ta zube gaban shi cikin kuka mai tsanani. Nan take ya sure ta da sauri ya yi waje da ita ya nufi falonta ya shimfiɗe ta a kan doguwar kujerarta. "Ba na ce ki daina zuwa wurina ba ki gaya min ba?" Ba ta tanka mishi ba, kukanta kawai take yi.
Bata daina ba har ya bar wurinta ya koma nashi, saboda zai yi shirin sallar asuba. Kafin ya dawo har ta gama yin shirinta. Yana shigowa ya kalle ta cikin natsuwa ya tambaye ta, "Wannan jakar fa?" Bata kalle shi ba ta ce mishi, "Gida zan tafi." "Gida ina?" ya yi tambayar cikin wani irin yanayi. Ta ce, "Misau." "Na yi miki wani abu ne?" Ta ce, "A'a, ban miki komai ba, amma kike so ki tafi ki bar ni. Dan kin gan ni a cikin damuwa kina so ki ƙara min ita." Bata kalle shi ba ta ce, "Ai ban san ta ba balle ka ce ita ce za ta kore ni." "Ko baki san ta ba ai kin san ina da ita." Ta yi maza ta ce, "Kai kaɗai ta shafa, ba na kuma so in ji ta." Ta miƙa hannu ta soma jan jakarta za ta fita. Ya maza ya kamo ta ya riƙe. "Kar ki tafi ki bar ni Aisha. In kin bar ni da wa kike so in zauna?" Ta ce, "Da halayenka." Ya ƙi sakinta. "Me na yi miki Aisha kike nema ki ƙara min damuwa bayan wacce nake ciki? Ban son ganin ki cikin tashin hankali ne ya sa ban gaya miki ita ba. Aisha, ba wai ina ɓoye miki ita ba ne. Ki yi haƙuri, ban gaya miki ita ba ne sabida ni na jawo komai. Sai nake ganin ya kamata ne ni kaɗai in yi ta damuwar, ba in watsa ta ta zama damuwar kowa da kowa ba. Duk da hakan kuma ban samu kwanciyar hankali ba, saboda na riga na cuci kaina, na kuma cuce ki, ta hanyar sanya miki cutar da baki san hawa ba baki san sauka ba. Ko innata ba na jin za ta yafe min abin da na yi mata, tunda dai ke ce 'yarta guda ɗaya da ta bari a duniya." Kai Yaya Mus'ab, wacce irin magana kake yi haka? Na cuci rayuwata Aisha. Na cuci rayuwata, na cuci rayuwata. Saddiƙa ta soma kuka sosai saboda kalaman nashi. A hankali cikin natsuwa ta gama sauraron bayanin da yake yi mata. Shi ne dalilin da ya sa ka koma shaye-shayenka? Ka sha barasa, ka sha sigari, wato duk ma abin da zai faru ya faru. Wace irin rayuwa ce wannan? Yanzu ko abinci mai daɗi ne aka ce ya cutar da lafiyarka ba za ka bi ta hanyar shi ba balle kayan saɓo. Ka yi saɓo an jarrabe ka, sai kuma ka ce to tuban da ka yi ma ka fasa. Wataƙila har neman matan ma ka koma. Ya maza ya ce, "A'a Aisha, ai ba zan yi miki ƙarya ba. Ban taɓa kowa ba, ai ke ma na haƙura da ke balle wasu can ƙazamai. Ki ji tausayina, kar ki tafi ki bar ni. Ki min alƙawari kuma za ki taimake ni ki rufa min asiri a kan abin da nake ciki. Ki yafe min ciwon da na sanya miki." Ba ta kalle shi ba ta ce mishi, "Ni ba kai ka sanya min ciwo ba, rayuwata ta san ƙaddara, tana kuma shirye da karɓar ta a kowane lokaci, kuma cikin godiyar Ubangiji." Tausayin Mus'ab ya kama ta, ta saki jaka ta shiga kicin don shirya mishi abin karyawa. Sai lokacin ne ta lura da irin ramar da ya yi, lokacin ne kuma ta tuna rabon da ta gan shi ya zauna yana karyawa ko yi wa kanshi wani abin da ya dace. "Kin bar ni ina ci ni kaɗai, ko ba ki huce ba ne?" A hankali ta ce mishi, "Ni ba na fushi da kai, ina dai azumi ne kawai. An jima dai ina so mu koma wurin likitan." Da sauri ya kalle ta ya ce, "Me zai mana Aisha? Ya ce ba zan haihu ba." Ta ce, "To sai kuma a zauna da cuta? Haihuwa ma ai ba shi ne mai ba da ita ba, ba kuma a wurin shi muke neman ta ba. Ciwon da ya ce muna da shi shi ne za mu koma wurin shi ya ba mu magani." Ya ce mata, "To Aisha." Mus'ab da Saddiƙa suna zaune gaban likita. Ta san komai likita, na riga na yi mata bayani na gaskiya. Yanzu abin yi kawai za ka gaya mana. Likita ya gyara zama ya ce, "To magani ne za a ba ku kai da ita." To masu saurare, bari mu dakata.